Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji cewa Pakistan ta ce yarjejeniyar da ka iya zama matakin farko na kawo ƙarshen yaƙin da ake tsakanin Amurka da Iran za ta fara aiki nan take. Jami'an Ukraine sun ce babban birnin ƙasar Kiev na fuskantar har-haren Rasha. A Najeriya, masana harkar siyasa a ƙasar sun fara tsokaci akan matakin da jam'iyyar NDC ta bullo da shi na wajabtawa 'yan takarar ta yin rantsuwa a rubuce akan idan sun ci zaɓe ba za su fice daga jam'iyyar ba.
Gaskiya wannan mataki ni ina ga ba lallai ba ne ya samu nasara. Tunda ai yanzu ma dokoki daban-daban, dokar zaɓe ta ƙasa, kai har tsarin mulki ma na Najeriya kusan bai yadda da wani nau'i na canji sheka da ake yi ba.
A jamhuriyar Nijar kuwa, ƙwararru a ɓangaren kare muhalli da ayyukan noma ne suka nuna damuwa akan yadda sauyin yanayi ke shafar ɓangaren noma da kiwo a ƙasar.
Akwai matsalar hamada, akwai matsala ta sauyin yanayi. Shekara 10 da ta wuce, noman da za ka yi ka samu cimaka, yanzu in ka yi shi ba a samu wannan cimakai.
To za mu ji yadda wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce mutum miliyan 266 ne ke fuskantar tsananin yunwa a ƙasashe 13, ciki har da arewacin Najeriya. To amma kafin nan sai na soma da labaran duniya, suna na Aisha Sharif Babba. Pakistan ta ce yarjejeniyar da ka iya zama matakin farko na kawo ƙarshen yaƙin da ake tsakanin Amurka da Iran za ta fara aiki nan take. Prime Minister Shehbaz Sharif ya ce Iran za ta buɗe mashigar Hormuz ba tare da ɓata lokaci ba, sannan kuma za a buɗe dukkan wasu tashoshin gaɓar ruwan Iran da Amurka ta rufe. Shugaba Trump ya ce ya sanya hannu kan jadawalin yarjejeniyar. Yarjejeniyar dai ta ƙunshi kawo ƙarshen faɗan da ake daga kowane ɓangare, sannan kuma a cewa Amurka, Iran ta alkawarin cewa ba za ta riƙa kera makaman nukiliya ba.
Mohammad Bagher Ghalibaf, the Iranian parliament speaker and chief
Wakilin BBC ya ce mai magana da majalisar dokokin Iran kuma babban mai shiga tsakani na Iran din, Mohammad Bagher Ghalibaf, ya yi magana ta kafar talabijin ɗin ƙasar a daren jiya Laraba inda ya kare yarjejeniyar. To tun da farko shugaba Trump ya kare matakin yiwuwar cin yarjejeniya da Tehran, yana mai cewa abu ne na tarihi. To amma kuma ya gargaɗin cewa sojojin ƙasarsa za su iya ci gaba da kai hare-haren bama-bamai akan Iran idan har ba a cimma cikakkiyar yarjejeniyar a cikin kwanaki 60 ba. A Amurka an samu sanatoci daga jam'iyyar Republican da ke sukar matakin Trump ɗin. Ɗaya daga cikin makusantan Trump, Lindsey Graham, ya bayyana yarjejeniyar a matsayin abu marar daɗi. Bill Cassidy na jihar Louisiana kuwa cewa ya yi burin Iran akan makamin nukiliya bai samu tangarɗa ba. Yana mai kiran manufofin Iran ɗin akan shirinta na nukiliya da mafi muni da kuskure. Shuka sanatan Texas wato Ted Cruz cewa ya shugaban ƙasar tasu na karɓar shawarwari marasa amfani. Jami'ai a Ukraine sun ce babban birnin ƙasar Kiev na fuskantar har-haren Rasha. Shaidu da ke wajen sun ce sun ji karar makami masu linzami da kuma fashe-fashen abubuwa masu ƙarfi a cikin birnin, inda mutane ke tserewa zuwa mafaka. Babu rahotannin asarar rayuka a halin yanzu. An fitar da gargaɗi akan yiwuwar fuskantar har-hare ta sama a sassan Ukraine ɗin. A ranar Litinin, wani hari da Rasha ta kai sanadin mutuwar mutane 11 tare da yin barna a wani coci da ke birnin Kiev sosai. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ministan tsaron Japan ya shaidawa BBC cewa ƙarfafa ƙarfin sojin ƙasar na da matuƙar mahimmanci domin hana barkewar yaƙi a yankin. Shinjiro Koizumi ya ce dole ne ƙasar ta yi abin da ya dace da yadda yanayin tsaro yake a yankin domin tabbatar da zaman lafiya. Ya ce ƙara ƙarfafa ɓangaren tsaro da kuma ƙarfafa alaƙar Japan da Amurka na daga cikin abin da ya kira dabarar kariya mai matakai daban-daban. A wani sauyi da ƙasar ta yi daga tsoffin manufofinta a baya bayanan ne ta ɗage haramcin da aka shafa shekaru ana yi akan fitar da makamai zuwa ƙasashen waje. 'Yan sandan Brazil sun ce sun kama wani da ake zargi da kasancewa mai gudanar da harkokin kuɗi da na wata ƙungiya masu aikata laifuka a Venezuela. Masu 'yan Brazil din sun 'yan sandan sun ce mutumin, wanda ba su bayyana sunansa ba, ya narka kuɗaɗen da suka kai dala miliyan 60 wato 60 a harkar crypto a cikin shekara guda.
Investigators say he acted as a link between Tren de Aragua members and
Wakilin BBC ce masu bincike sun ce mutumin ya kasance mai shiga tsakani na ƙungiyar tasu ta Tren de Aragua da ma wata ƙungiyar irin tasu da ke kudancin Amurka, sannan kuma ana zargin sa yana da alaka da wata ƙungiyar masu aikata laifuka ta Red Comando Vermelho da ke Brazil.
Kamen nasa dai ya zo ne kwanaki bayan kashe shugaban kungiyarsa a wani samamen haɗin gwiwa da sojojin Amurka da na Venezuela suka yi. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke da su a cikin shirin. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce yarjejeniyar da Amurka da Iran suka sanya wa hannu don kawo ƙarshen yaƙin da suke da juna za ta fara aiki nan take. Yarjejeniyar dai ta hada da buɗe mashigar Hormuz da shirin biyan diya ga Iran na dala biliyan 300, kwatankwacin fan miliyan 224, don sake gina Iran da kuma cire dukkan wani takunkumin da aka sanya wa Iran din. Sai dai har yanzu ba a samu da wata matsaya kan shirin makamin nukiliyar Iran ba, wanda kuma shi ne kashin bayan dalilin da suka sa Amurka ta kaddamar da hare-hare akan Tehran ɗin. Rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Shugaban na Amurka Donald Trump ya sanya hannu kan yarjejeniyar a Faransa yayin taron ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki na G7. Ya baiwa yarjejeniyar kariya, yana mai bayyana ta da sa hannu da zai kawo ƙarshe na mummunan bala'in da ya fara tunkarar tattalin arziki da ya yi wa duniya barazana. Sai dai ya yi gargaɗin cewa Amurka na iya koma jefa bama-bamai kan Iran idan har ba a cimma matsaya ba kan tattaunawar. Shugaban Iran shi ma ya sanya hannu kan kundin yarjejeniyar a ranar Laraba, kamar yadda Tehran ta tabbatar. Shugaban 'yan majalisar Iran jigo kuma masu tattaunawa a madadin Tehran don cimma yarjejeniyar ya shaida kafar yada labarai ta Iran cewa har yanzu rashin amincewarsa da Amurka na nan, sannan Iran na cikin shirin ko ta kwana wajen mayar da dukkanin wani martani na hari da Amurka za ta yi gangancin kaiwa kansu. Amurka da Isra'ila sun kaddamar da kai hare-hare kan Iran ne a ranar 28 ga watan Fabrairun da ya gabata na shekarar da muke ciki, tare da halaka jagoran addinin ƙasar Ayatollah Ali Khamenei da sauran manyan jami'an sojin ƙasar a ranar farko da suka fara kai harin.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji. To a Najeriya, ɓangaren marasa rinjaye a majalisar wakilan ƙasar ya zargi shugaban ƙasar Bola Tinubu da gaza shawo kan matsalar tsaron da ƙasar ke fama da ita da kuma janyo rudani a tsarin zaɓe. A wani taron da suka yi a Abuja, 'yan adawar sun kuma zargi gwamnatin APC da mayar da hankali kan zaɓen 2027 a madadin zakulo hanyar magance kalubalen da ke damun 'yan Najeriya. Honorable Muktar Umar Zakari dan majalisar wakilai ne da ke wakiltar karamar hukumar Tarauni a jihar Kano, kuma yana cikin wannan taro, ya yi wa Badamasi Abdulkadir Muktar karin bayani.
Duk wanda yake Najeriya ya san halin da ƙasa ta shiga da ko in ce da 'yan ƙasa suka shiga, musamman a harkar security. Kana kallon yadda bandits suka kama general na soja suka yi sanadiyar mutuwarsa. To mu abin da muke gani kamar gwamnatin tarayya ta samu failure a kula da sojoji da 'yan sanda da duk ma'aikata wanda suke harkar security. Saboda haka mu shugabanni da muke minority parties muka yi wannan taro, muna kira ga shugaban ƙasa ya zo ya ɗau mataki na gaggawa.
Kamar takamaimai me kuke so gwamnatin ku ga ta yi? Saboda ɓangaren su ko lokaci aka yi magana za su lissafa su ce sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza.
To mu dai yanzu abin da muke so shine muna so a yi wa harkar security garan bawul, a kawo musu kayan aiki waɗanda suke nan, a basu training na zamani, a shigo da technology a cikin tsarin harkar security. Sannan kuma mun yi kira da su alƙalai da INEC da su guji shiga harkar siyasa yadda za su je su ɓata aikinsu, kuma gwamnati ta tsaya ta ba da muhimmanci akan kula da tattalin arziki da ƙasa da security, ta kuma ba su muhimmanci.
In ana magana gwamnati, ana magana duka ne da ɓangaren zartarwa da ku kanku 'yan majalisa, domin sau da yawa wa'inda kuke wakilta suna zargin cewa kuma kuna majalisar ake kawo abubuwa, kudurori waɗanda kawai sai dai ku ansa su wuce.
Gaskiya ne muna cikin gwamnati, amma ina so ka sani minority zauren majalisa yanzu ne suka samu shugabanci, yanzu ne suka samu bakin magana a zauren majalisa. Wancan minority muna zargin su da sun haɗa kai ne da ruling party, saboda an wayi gari a cikin mutum huɗu mutum ɗaya ne kawai yanzu yake nan. Amma yanzu ko tun da muka zo muka tsaya muka tsaida aiki na kusan awa 2 zuwa awa 3, muka ce ba za a yi zaman majalisa ba sai an karanta shugabancin minority wanda minority ne suka yi. To tun daga nan ne majalisa ta samu saiti.
Ana ganin yadda 'yan majalisa suke tashi su kare muradin da suka shafe su na karan kansu. Misali, in aka ga wani ko za a ce za a dakatar da shi a majalisa ko za a ɗauki wani mataki wanda ya shafe shi kaɗai, za a ga yadda zai ta tada jijiyar wuya, zai je kotu, zai tada.